Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. A cikin bidiyon namu ne yau za mu yi bayani akan Infinix Zero X, wanda shi ma mun yi bayani akan abubuwan da muke tsammanin wayan za ta zo da shi a kwanaki sati ne da sati ɗaya zuwa biyu da suka wuce, wanda kuma muka yi sa'a abubuwan da yawanci muka faɗa akan wannan waya ya tabbata gaskiya, wannan waya ta zo da su kamar da yadda muka kalla akan iPhone 13 shi ma haka. Ba da ɓata muku lokaci ba, za mu je kai sai cikin bidiyon namu, amma ina roƙonka idan har yau ka fara zuwa channel namu, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, ka kuma yi liking, ka yi sharing na bidiyon mu da yan uwa da abokan arziki. Ba da ɓata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon namu. Mutum na farko da kuma na biyun da za yi comment akan wannan bidiyo, zan ba da kyautar MB 500 ma kowanne daga cikinsu. Idan har kana so kai ma wata rana ka samu, to ka ringa yi mana comment da abun da ya burge ka, sannan kuma kada ka manta ka yi liking na bidiyo in. Infinix Zero ɗaya ne daga cikin manyan model na wayoyin Infinix. Mun san akwai Note, akwai Hot, akwai sauransu. Mun san kowane kamfani idan suna buga wayoyinsu zaka samu suna da wani jeri da yake wayannan su ne manyan wayoyin da wannan kamfani suke bugawa, wanda a koda yaushe su suke magana akan irin wayoyi ne kawai da kowa zaka ji ana ta zo da 6 gig RAM, ta zo da storage kaza, ka san kuɗin waya kaza da sauransu. So the kamfanin Infinix, wannan tana da cikin wayoyinsu wanda suke da tsadan gaskiya a daidai irin lissafi idan ka duba yanayin kamfanonin Infinix. So wannan waya ya zo da abubuwa da za mu yi bayani a kansu da yawa, amma ɗaya daga cikinsu shine za mu yi bayani akan kyan kyamara, za mu yi bayani akan batir, za mu yi bayani akan quality screen da yake kan wannan waya da sauransu. Ba taɓa da lokaci ba, bari mu je kai sai abu na fari. So da fari za mu fara da display, wanda shine gaban waya. A kowane waya idan za a yi bayanin waya, ya kamata a fara magana daga kan screen na waya, wanda daga ka ɗaga waya shine abin da aka fara kallo. So wannan waya ta zo da 6.67 inches full HD AMOLED display, sannan kuma akwai 120 Hz refresh rate akan wannan waya. Na tabbata wannan ina ga shine na fari da Infinix suka fitar da wata waya mai screen makamancin wannan, wanda kuma zaka samu akwai bambanci sosai da sauran wayoyinsu. Daga ka ɗaga kawai zaka san quality wannan screen ɗin daban ne. Gashi girma, yana da girma, yana da sayi, sannan kuma idan ka duba AMOLED ne, sannan kuma full HD display ne, ba kamar normal 1080p ko 720p display da Infinix suka saba kaiwa mutane kasuwa suna saya. Sannan idan muka je ga build quality na wannan waya, idan ka ɗauki bayan wannan waya zaka samu glass ne ko plastic Infinix suka kira shi, akwai suka kira shi, wanda ba asali glass bane, sannan kuma ba asali plastic bane, kamar mixture ne na glass da plastics domin ya sa shi ya ɗanyi ƙarfi. Sannan kuma abu na gaba shine idan ka duba gefen wayan, wanda ƙarfe ne, metal ne mai ƙarfi, wanda kuma zai ɗanyi akwai durability da wayar take da shi. Sannan daga gaban wannan waya glass ta zo da shi, full glass, ba roba ko plastic ko wani abu ba, complete glass ne kamar da yadda muka saba sani daga wayoyin shi. Kaga Infinix yawanci suna ɗaya daga cikin ɓangaren waya da ƙananan waya da suke waya da AMOLED display mai kyau, wanda zaka samu screen ɗin wani lokaci suna zuwa da Gorilla Glass, AMOLED display da sauransu. Storage da wannan waya suka zo da shi yana tashi ne daga kan 128 gigs, wanda kuma akwai RAM mai girman 4 gig zuwa 6 gig akan wayannan wayoyi ɗin. Kamar yadda na faɗa a bidiyon can, wancan wayoyi za su zo a kashi uku, kuma haka a nan ma sun zo kashi uku, shi normal ɗin, shi kuma Premier da suke kira ko wani abu makamanci haka, da nan kuma akwai wani ɗaya daga cikin ɓangaren su new in, wanda duka suna zuwa a storage ɗaya. Za ka iya samun wanda suke da storage ɗaya, so sai dai kuɗin su akwai ɗan bambanci kaɗan. Kada ka manta, zan bar kuɗaɗen wannan waya a ƙarƙashin wannan bidiyo. Idan ka duba za ka samu a description ko kuma a comment na fari. So in ka duba za ka samu kuɗi akan kuɗi da wannan waya a Nigeria da kuɗin Nigeria naira. So sannan wannan wayoyi za su zo a color uku: akwai baki, akwai silver, sannan kuma akwai brown. Waya take tana da battery mai girman 4500 milliamp hour, wanda za ka ji daɗin aiki da shi, za ta raka ka. Dama na sa recommending na kowane batir na waya da kan 4000 zuwa sama, batir ne mai ƙarfin gaske, babu laifi. So Infinix sun yi wayansu maganganu wanda zan so in tabbatar da maganan su ya tabbata. Zan yi ƙoƙari in ga maybe na samu waya ko kuma na ta samu wanda yake aiki da wayan, a yi mana testing na wannan abin da Infinix suka faɗa. Da fari suka ce, na rubuta abubuwan da suka faɗa nan. Da fari suka ce wannan waya tana da batir 4000 milliamp hour. Na yarda tana da batir mai 4000 milliamp hour. Sannan kuma suka ce 10 hours of gaming. Idan game za ka yi, wannan waya su ɗauke ka iya awa 10 ne, wanda in dai game ɗin ne mai ƙarfi ba laifi. Waya da ta ɗauke ka awa 10 kana game da ita, batir ɗin ba laifi, wayar tana da. Sannan suka ce idan video za ka na kallo, za ta ɗauke ka awa 19. Ba laifi, shi ma zan iya yarda. Sannan suka ce idan za ka bar wayar standby, irin ba aiki da ita amma ta kasance tana kunne, so wannan waya za ta yi kwana 27 ba ta yi shutdown ba. Daga 100 zuwa 0% nata zai ɗauke ka kwana 27.
Wanda ya san ne ta lissafi. Amma zai iya yiwuwa ba wani abu ba ne, idan har baka aiki da device ka ajiye shi, batir in ya fi riƙe caji akan idan kana aiki da shi. Ko da yana kunne, za ga in dai ba aiki da shi tana zaune kawai ne, za ta iya yin kwana 3, 4 ko wani abu, kaga akwai batir kusan bai wata sauka kamar yadda ka ajiye ta sosai ba. 35 hours of calling. Idan har waya za ka na yi kana magana, zai ɗauke ka awa 35, wanda idan ka yi lissafi ya fi kwana ɗaya. Idan muka ce kwana ɗaya 24 hours, awa 24, so har da wa'yansu ƙarin kusan awa 5 ne ko 10 a kai da sauransu. Sannan suka ce idan waƙa za ka na ji da wannan waya, zai ɗauke ka awa 137, wanda approximately ya fi kwana 4, zai iya kai kwana 5 ko wani abu makamancin haka, ka ajiye tana playing na waƙa kawai na wannan tsawon lokaci. Zan iya yarda da wa'yansu daga cikin abun da suka zo, amma zan so in gwada da kaina ko kuma in samu wanda yake da wannan waya mu gwada. So wannan shine a takaitaccen bidiyo. Idan ka lura, a yanzu ina ƙoƙarin summarizing na bidiyo, ma'ana ina da ƙoƙarin takaita bidiyoyi domin kada su yi yawa, saboda mutane su dinga kallon bidiyo in daga farkon tar zuwa ƙarshe. Na gode, sai mun sake haɗuwa bidiyo na gaba. Idan kana so ka ga bidiyo da na yi akan hanyar da ake bi a sata kuɗin mutane a banki, ka danna nan. Idan kuma kana so ka ga bidiyo da na yi bayani akan yadda za ka kare account naka na Facebook ko wani abu makamancin haka, ka danna nan. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Na gode.